A yau 14 ga watan biyu ne shekara ta 2025 ne aka gudanar da bikin al'adun gargajiya, wanda a wannan bikin na yau ya ƙunshi wasan kayan noma, inda mutane 'yan gado za su fito su yi shuka a nan take ta fito kuma ta girma. Daga ciki kuma akwai wasan gasar fiɗa, wasan figar kaji da kuma wasan ɗinkin tela. Ga yadda taron ya gudana.
Excellency, the People Governor, Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Gwarzon Daular Usmaniya, the Executive Governor of Kebbi State, and our father, His Royal Highness Alhaji Dr. Zayyanu Abdullahi, the Emir of Yauri, the entire Yauri Emirate Council, and the Planning Committee for the 2025 edition of the Rigata and Cultural Festival.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun samu tattaunawa da wasu daga suka halarci wannan bikin, ga abin da suke cewa.
Shekara. Muna fatan wannan gasa da muka shirya ta Rigata, mu ga da cewa an wayi gari ta shiga cikin national calendar.
Mai girma ciyaman na wannan occasion, mun gode ƙwarai da gaske. Don haka za mu muna ga Honorable Aisha Adamu Augi, wanda suka bayar wanda suka yi da ba su samu komai ba, mun ji abin da suka samu, Allah ya saka, mun gode ƙwarai. We now invite Honorable Aisha Adamu Augi, Director General, Center for Black and African Arts and Civilization, to don ta zo ta ba da wannan kyaututtuka za a baya har yanzu. A teloli mata.
Sunana Abubakar Sadiq Katukan Yauri, kuma ni ne shugaban kwamitin tarban baki na wannan biki da aka shirya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah saboda bara mun yi wannan biki kuma mun yi ma jama'a alƙawari cewa Allah da na baɗi zai yi na bara, kai na bana zai yi na bara, kuma ga nan Allah ya tabbatar mana da haka. An ce juma'a mai kyau tun ran Laraba ake gane, kuma ga shi ka ga gani. Allah ya da idan aka gani yau, gobe za a ga wasa Allah ya da kuma wanda zai ba shawa kuma zai ƙara jawo sai Yauri abin alfahari insha Allah. Wato abin da ta fi burge ni shine matasa ne suka shiga cikin gasar. Shine mafi muhimmanci dama, ba ita gasar kanta ba, a'a, domin a samar ma matasa wani hanya da za su samu wani abin da ke shigo musu. To shine abin alfahari gare mu. Saboda haka fatanmu shine mutanen matasan ƙasar Yauri su zama masu abin sana'a, su zama masu abin yi wanda za su iya dogaro da kansu insha Allah.
Duka da akwai gasar ɗinki wanda yake za ka tarar da teloli suna alƙawarin za su ƙare ma wato al'umma ko kuma mutane ɗinkin cikin wata ɗaya, musamman lokacin azumi, lokacin
Kawai dai ku yi mana magana yadda za mu gan shi.
Saba alƙawari, kuma ga shi yau an gudanar da wasa wanda mun ga tela sun yi ɗinki cikin minti 15. Wannan ya tabbatar da cewa tela suna Kowane lokaci da suke so.
Ai ba ku ba nan ba.
Ko da jan hankali su za su yi ga waɗannan telolin domin su kasance masu cika alƙawari.
Gaskiya maganan ka mai fa'ida ne, saboda teloli, har dai telolin mata da telolin yara ƙanana, idan aka ce gobe sallah, za ka ga yara da yawa na kuka ba su ga kayan su ba, saboda teloli sun yi alkawari ba su cika ba. Muna fatan su tuna cewa alkawari na cikin musulunci, yana cikin addini, su zama masu cika alkawali. Idan sun ce za su ƙara ɗinki lokaci kaza, to su yi ƙoƙari su ƙare shi cikin wannan lokaci. Na gode ƙwarai da gaske.
Gaskiya alhamdulillah, suke wancan shekara an yi, kuma wannan shekara gaskiya an samu ci gaba na yadda aka nuna wani gona. Don wancan shekara wasu abubuwa da aka yi yawan shekara wanda suke wancan shekara ba a samu gabatar da su. Eh, akwai bambanci ƙwarai da gaske, saboda akwai wasu abubuwa wanda suke wanga shekara an yi su na wurin nuna wani gona irin haka, da kuma wasu yara matasa wanda ke ganin ya kamata a ce an duba musu, an taimaka musu domin su kasance su ma sun samu dogaro da kai gaskiya.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.